Jam'iyyar da ke mulkin India ta sami gagarumar nasara a babban zaɓen ƙasar. Prime Minister Narendra Modi ya bayyana haka a matsayin wata nasara ga India, sannan yi alƙawarin gina wata ƙasa mai ƙarfi kuma ta kowa. Akwai yiwuwar jam'iyyar da ke mulkin ta BJP da kuma ƙawayenta za su samu fiye da kujeru 300 cikin kujeru 543 a majalisar dokoki. Ga rahoton Aishatu Musa.
Narendra Modi ya sake yin nasara a zaɓen shugabancin Indiyar. Yaron da a da ya riƙa sayar da shayi, a yanzu ya zama ɗaya daga cikin manyan shugabannin duniya. Modi yana da farin jini sosai. Mutane da yawa na yaba wa aƙidarsa ta tsananin kishin addinin Hindu. A faɗin babbar ƙasar, jam'iyyar BJP ta yi wawan kamu sosai. Da a ce ƙuri'a ce ta kimanta farin jinin Modin, da kenan ya ga bayan masu ƙalubalantar shi. Jam'iyyar Congress ta adawa na baƙin ciki a maimakon murna. Rahul Gandhi, ta taɓa kunnen Firaministan farko na Indiya, ya gaza wajen sauke nauyin da ke kansa.
Today is not the day.
Yau ba rana ce da zan yi magana a kan zaɓe ba. Yau rana ce da aka zaɓi sabon Prime Minister, kuma rana ce da muka taya shi murna.
Yayin da abokan hamayyarsa ke yaƙin neman zaɓe, Mr. Modi ya je aikin ibada ne. Tsarin raba harkokin gwamnati da addini da ke cikin kundin mulki na fuskantar barazana. 'Yar jarida Rana Ayub na sukan Modin sosai. Ta ce Modi ya yi amfani da tsoratarwa a wannan zaɓen, wato cusa tsoron musulmi da tsoron masu kutse da 'yan ƙasashen waje. Magana ce ta sake maido da martaban mabiya Hindu. Wannan ya sa da wuya mutum ya sha kayi a zaɓe. Yayin da ya hau mulki a 2014, Narendra Modi ya yi alƙawarin bauta wa talakawa da waɗanda aka maida saniyar ware. A ƙasar da tattalin arzikinta ya fi bunƙasa a duniya, mutane da yawa na cewa ya kasa cika alwashin da ya sha. Ana fama da rashin aikin yi mafi muni a cikin shekaru 50. To amma mabiya Hindu irin su Surendra shi kaɗai ne suka zira wa ido. Kamar dai sauran shugabannin ƙasashe masu ra'ayin kishin ƙasa, Narendra Modi na begen maido da martabar ƙasar da kuma kare ta daga barazanar waje. To amma ya farfaɗo da tsoro da kuma zargi a zukatan jama'a. Don haka ko zai iya samar wa ƙasar makoma mai kyan da ya alkawari ganin irin rarrabuwar kawunan da ke akwai a Indiyar?
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Shahararren malamin addinin Musulunci a Najeriya Sheikh Dahiru Bauchi ya yi wa BBC ƙarin bayani dangane da ra'ayinsa akan rarraba masarautar Kano. Babban malamin ya bayyana matakin a matsayin cin mutunci da aka tasamma yi wa fadar Kanan. A watan da ake ciki ne gwamnatin jihar Kano ta kirkiro da wasu sabbin masarautu huɗu a Kanan. Ga dai abin da Sheikh Dahiru Bauchin ya shaida wa BBC.
Mu 'yan Tijjaniya a Najeriya musamman, dukkan mu gaba ɗaya muna da haɗuwa da fadar Kano, don nan ne Shehun Mushe Ibrahim ya kafa mana headquarter na Faida. Saboda haka duk abin da ya shafi fadar Kano ya shafi dukkan mu 'yan Tijjaniya na Najeriya. Abin da na faɗa na ce kamar ta san cin mutuncin da aka yi za a yi wa fadar Kano ko Kano. Nasara sun zo sun shiga sun ci ƙasar nan sun shekara 60 suna shigantakarsu, amma ba su taɓa fadar Kano da neman rusawa ba. Bayan su 'yan siyasa sun gaje su, aka samu gwamnatocin siyasa wajen guda bakwai a Kano, aka samu gwamnatin soja wajen guda tara a Kano. Duk dai waɗannan ba su nemi cin mutunci da kekketa sha'anin da Kano ba, sai wannan karo aka samu. Amma ba don an ce kotu ta riga ta dakatar da magana ba, ida na yi niyan zan yi jajiya dukkan 'yan Tijjaniyar Najeriya kan abin da ya same mu. Domin muhimmancin Kano, jama'an Kano sun ce ba sa so, masarauta sun ce ba sa so, to wa aka yi wa inda alheri nawa aka yi wa.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta naɗa babban jami'in da zai kula da ayyukan agajin gaggawa don taimakawa ƙoƙarin shawo kan ɓarkewar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce rikici da rashin tsaro ya janyo cikas wajen yaƙi da cutar, wanda yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka kasa shawo kan cutar watanni 10 bayan an ba da rahoton samun ɓullarta a karon farko. Firaministan Birtaniya Theresa May na ƙara shan matsin lamba na ta sauka daga kan muƙaminta nan take. Ta dai fuskanci wani babban koma baya ne bayan murabus ɗin wata mamba a gwamnatinta.
Andrea Leadsom, wata fitacciyar mai fafutukar ganin Birtaniya ta fice daga Tarayyar Turai, ta ce yanzu bata gamsu da hanyar da gwamnati take bi wajen ficewar ba. An saki wani Ba'amurke da a wani lokaci ya taɓa yi wa ƙungiyar Taliban yaƙi daga kurkuku bayan shafe shekaru 17 daga cikin hukuncin ɗaurin shekaru 20 da aka yanke masa. An kama John Walker Lindh a Afghanistan a shekarar 2001. Sannan kafofin yaɗa labarai suka bayyana shi a matsayin Ba'amurken Taliban. Iyayensa sun ce ya yi kuskuren zuwa Afghanistan inda ya haɗe da ƙungiyar ta Taliban. To mutane da dama na yi wa mota mai amfani da lantarki kallon wata muhimmiyar hanya ta rage gurɓatar yanayi akan titunanmu. A ƙasar Norway kuwa direbobi na rungumar ababen hawa masu amfani da lantarkin. Amma ba haka lamarin yake ba a Birtaniya, inda kamar yadda wani bincike ya nuna, mutane kaɗan ne ke shirin rungumar wannan canji a nan gaba kaɗan. Ga rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
Mun zaɓi mota mai amfani da fetur saboda irin buƙatunmu. Da alama motoci masu amfani da lantarki sun ɗan fi tsada. Ba na jin daɗi sosai saboda ina goyon bayan kare muhalli. A ƙashin gaskiya batu ne na tsada da kuma gudun maƙalewa a wani wuri.
John ya yi kama da 'yan Birtaniya da yawa. Wani bincike ya nuna cewa nan da shekaru 5 masu zuwa, galibin jama'ar ƙasar ba za su sayi mota mai amfani da lantarki ba a matsayin motar shiga ta yau da kullum. A Norway sun ci gaba sosai saboda tun farkon bana kusan rabin motocin da aka saya suna amfani ne da lantarki.
Sauyin da muka samu a nan Norway yana da ban mamaki sosai. Muna sa haraji akan motocin da ba masu, wato motocin diesel da na fetur masu gurɓata muhalli, amma ba ma sa harajin kan motocin lantarki.
A ƙaramar hukumar Oslo, cajin motocin lantarkin na da araha sosai, kuma za ka iya tuƙa motar lantarki a hanyar da aka keɓewa bas. A Birtaniya, gwamnati ta riƙa ba jama'a tallafin fan 3,500 don sayan motoci masu amfani da lantarki. To amma ta rage tallafin a bara.
Yawan motocin lantarki na ƙaruwa sosai a kasuwanni. Ana ƙara samun gogayyar cinikayya. Wannan ya sa farashin motocin ya soma saukowa.
Motar da muke tukawa na yin tasiri ga iskar da muke shaƙa. To amma har yanzu mutane da yawa a Birtaniya ba su shirya wa komawa ga motoci masu amfani da lantarki ba.